Makamashin uranium na Iran a yankin Isfahan. Burkina Faso ta gabatar da wani sabon daftarin, wato tsarin tafiyar da gwamnati, wanda aka yi wa take da daftarin juyin juya hali, da zai bata damar kakkaɓe duk wani tsohon tsarin da Turawan mulkin mallaka suka shimfiɗa da ake tafiyar da gwamnatin ƙasar a kai. A cikin wannan daftari an kuma sauya tsarin tafiyar da gwamnati tare da tsaurara matakan tabbatar da tsaro da kuma cusa kishin ƙasa da kare mutuncinta a idanun duniya da jama'ar ƙasar. Majalisar zartaswar gwamnatin ƙarƙashin wato gwamnatin sojin ce ta gabatar da wannan sabon daftari, wanda kuma ya sake sauya fasalin turakun da aka ɗora gwamnatin ƙasar a kai, inda suka ce babbar manufar wannan sabon kundi shine tabbatar da cewa ƙasar ta ɓalle daga tsare-tsaren da Turawan mulkin mallaka suka bar mata, wanda ya saba da halin da ƙasar ke ciki a yanzu. Tuni mambobin majalisar sama da 70 suka amince da sabon daftarin, wanda kuma ya jaddada batun sauya tsarin yadda ake tunkarar sha'anin tsaro da kuma yadda za a sauya tunanin 'yan ƙasa game da kishinta. Wani babban ɓangare da ke ɗaukar hankali a cikin wannan sabon kundi shine yadda sadara ta huɗu ta ɗora wa shugaban ƙasar Ibrahim Traore alhakin shirya zaɓuka tun daga na shugaban ƙasa zuwa kan na ƙananan hukumomi, wanda za a shirya su bayan kammala gwamnatin ta juyin juya halin da ake ciki yanzu, kamar yadda sabon daftarin ya kira ta. A ƙarshen daftarin juyin juya halin ya kuma ce kasancewar an rusa jam'iyyun siyasa, don haka kujeru 70 na majalisar ƙasar za su koma hannun sabbin 'yan majalisa waɗanda za a zaɓo su a shiya-shiya na ƙasar, da nufin baiwa kowane yanki damar samun wakilai a majalisar.
RFI.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kaduna a Najeriya Malam Nasir El Rufa'i ya sami iskar 'yanci daga kamun da hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasar ICPC ta yi masa a sakamakon rasuwar mahaifiyarsa a yammacin jiya. Bayanai sun nuna cewa El Rufa'i yana riƙe a hannun ICPC tun 19 ga watan Fabrairun wannan shekara. ICPC na tuhumar El Rufa'i da laifuka guda 10, dukkaninsu masu alaƙa da cin hanci da rashawa da kuma wadaƙa da dukiyar al'umma. Tuni aka gurfanar da shi gaban babbar kotun jihar Kaduna, wadda ita kuma ta ɗage sauraron buƙatar bayar da beli da ya miƙa mata ta hannun lauyoyinsa har zuwa ranar 31 ga watan da muke ciki. To sai dai kuma 'yan sa'o'i bayan rasuwar mahaifiyarsa a birnin Cairo na Masar, hukumar ta saki tsohon shugaban wanda ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake yi masa. Dukkanin alamu sun nuna an saki El Rufa'i ne don bashi damar jimami da kuma gaisuwar mahaifiyarsa, tare da ƙoƙarin yadda za a maida ta gida Najeriya don jana'izar ta a yau Asabar, kamar yadda iyalansa suka tabbatar. Tun dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Malam Uba Sani har ma da Nuhu Ribadu mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro suka miƙa saƙon ta'aziyyar su a gare shi. Hukumar kula da bakin haure ta duniya IOM ta sanar da natsewar wani jirgin ruwa ɗauke da mutane 320 akan iyakar Jibuti. Kuma har zuwa yanzu, wato zuwa yanzu, an tabbatar da mutuwar mutane tara, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman wasu 45. Bayanai sun nuna cewa bakin hauren da suka tashi daga garin Obok na Jibuti na fatan isa Yemen ta mashigin teku na Bab el Mandeb, ɗaya daga cikin hanyoyi mafi haɗari a duniya. Har kawo yanzu dai ana ci gaba da bincike, a cewar dakarun iyakar teku a Jibuti. A cewar jami'an tsaron kan teku, mutane 320 sun yi amfani da ƙaramin jirgin ruwa na kamun kifi don yin wannan tafiya mai cike da haɗari ta tsawon kilomita, wato tsawon kilomita 20, wadda ke raba ƙasashen ƙuryar gabashin Afirka da ƙasashen Larabawa. A wata sanarwa da IOM ta fitar ta ce har kawo yanzu babu labarin mutane 45 da ke cikin jirgin lokacin da ya nutse a hanyar da ta halaka mutane sama da 900 a bara. Kuma duk da haka masu niyyar tsallakawa daga Afirka ba su yi karatun ta nutsu ba. A cewar hukumar, an sami ƙarin kaso 20 cikin 100 na yau masu aniyar irin wannan tafiya idan aka kwatanta da bara.